Makwantar Rikici. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa gaba ta kai ni gobarar titi a Jos. Daga bankaɗo sirri, Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da baiwa wani ɗan jarida kyakkyawan tsaro. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta yi uwa ta yi makarɓiya wurin dakatar da wasu shahararrun manyan fina-finai har guda 22. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. Hukumar Lafiya ta Duniya a ranar Litinin ta buƙaci ƙasashen duniya da su rungumi sabuwar yarjejeniyar yaƙi da shu'umar cutar nan wato coronavirus. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan Majalisar Wakilan Najeriya. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da a bawa wakilin jaridar Daily Nigerian ta intanet a Najeriya Umar Audu tsaro har na tsawon shekara 10 saboda binciken ƙwaƙwaf da ya yi, wanda a ciki ya bankaɗo yadda ake amfani da kuɗi wajen mallakar digirin bogi daga Jamhuriyar Benin. Binciken ya bankaɗo harƙallan mallakar kwalin digiri ta bayan fage da kuma yadda ake amincewa da su a Najeriya a hukumance. A zaman majalisar a ranar Litinin, ɗan majalisa Abubakar Fulata ne ya sanar da umarnin a majalisa, sannan ya yi kira da rundunar 'yan sanda da ta tsaron masu farin kaya wato NSCDC da sauran jami'an tsaro da su tabbatar da tsaron Audun. To Allah ya kyauta. 'Yan magana dai sun ce sai bango ya tsage sannan ƙadangare yake samun wurin shiga. Haka kuma da ɗan gari akan ci gari. Hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta amince da tsawaita wa'adin dakatar da nuna wasu manyan fina-finai masu dogon zango har guda 22. Tun da farko dai hukumar ta sanar da dakatar da nuna fina-finan ne sakamakon zarginsu da saɓa ƙa'idar hukumar, sannan ta ba masu fina-finan mako ɗaya tal domin su cike ƙa'idojin hukumar. Sai dai a wata sanarwa da shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya wato MOPPAN reshen jihar Kano, Ado Ahmad Gidan Dabino ya ce an tattauna kuma an fara samun maslaha bayan doguwar tattaunawa da shugaban hukumar Abba El-Mustapha da wasu ma'aikatansa da wakilan Kannywood domin samun matsaya akan hukumar ta yarda kan hukumar ta ƙara mako ɗaya a ci gaba da sakin fina-finan da suke kan layin fitowa domin kada masu fina-finan su yi asara. Za a sake zama a ranar Alhamis domin sake tattaunawa da nufin ƙarƙare maganar. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai wakilin MOPPAN da Abdul Ahmad da Nazifi Asnanic da Abubakar Bashir Mai Shadda da kuma sauransu. To ai dama sun fi kusa Kano da Haɗeja, kuma shi dama faɗan dangi iyakar mai rabo ban haƙuri ba wai shiga ba. 'Yan bindiga na ci gaba da garkuwa da fiye da mutane 26 bayan kisan wasu a Zamfara. 'Yan bindigar da suka mamaye garin Sabon Gari a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda sun kashe aƙalla mutane uku tare da yin garkuwa da mutane 26 da suka haɗa da mata da ƙananan yara. Maharan da majiyarmu ta rawaito cewa magoya bayan 'yan bindigar nan ne wato Bello Ƙaura da aka fi sani da Ɗan Sade da aka ta'allaka wa munanan hare-haren da suka addabi ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da Muradun. Rahotanni sun tabbatar da cewa mazauna garuruwan Kurgugi da Sabon Gari da unguwar Sarkin Musulmi da unguwar Rogo da Yamatsiwa sun tsere daga gidajensu domin gujewa hare-haren 'yan fashin dajin. A ranar Juma'a wasu 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutane huɗu a yankin, ciki har da sakataren ƙaramar hukumar Birnin Magaji, inda a nan ma Maharan suka yi garkuwa da ƙarin wasu mutum biyu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara dai a baya ta bayyana fatan hukumomin sojojin ƙasar da su kai wa 'yan fashin hari cikin sansanoninsu da ke dajin Gando da Yarji da Mazoro, kamar yadda a baya aka kai hari kan sansanonin 'yan bindigar a dazukan Zurmi da Tsafe, tare kuma da sanya shingayen bincike a jami'an tsaro tare da kuma sanya shingayen binciken jami'an tsaro tun daga Mayinci har zuwa garin Gumi. Jihar Zamfara dai na sahun gaba cikin jerin jihohin Arewa maso yamma da ke fama da harin 'yan bindiga waɗanda kisan jama'a da ƙone amfanin gona tare da garkuwa da mutane. To Allah ya kyauta. Mahaifan wani yaro ɗan kimanin shekaru 5 da aka sace sannan aka kashe a birnin Sokoto sun yi kira ga hukumomin tsaro na tarayyar Najeriya tare da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da su bi musu kadin jinin ɗansu. An dai sace yaron mai suna Aiman ne a daren ƙaramar sallah, wato 29 ga watan Maris, a unguwarsu ta CBN Quarters a Sokoto. Sai bayan kwanaki 48 aka ga gawarsa cikin wani ramin ruwa, wato soakaway, a kusa da gidansu. Mahaifin yaron, Dr. Abubakar Hamza, ya shaida wa majiyarmu cewa an sace yaron ne bayan dawowarsa daga sallar la'asar. Da suka yi ta nema, sai wani ƙaramin yaro ya ce ya gan shi, wasu sun saka shi a cikin mota sun tafi da shi. Ya ce bayan 'yan kwanaki sai wata mata mai suna Ummu ta ce musu ta san inda Aiman yake, wanda an yi garkuwa da saurayin ƙawarta, wanda ya ce an tsare su tare da Aiman ɗin a yankin Kamba. Ta kuma faɗa musu cewa za ta taimaka wajen dawo da yaron. To sai dai bayan ta buƙaci kuɗi kuma sun bata, sai maganar ta shiririce. Daga ƙarshe dai suka haɗa ta da hukuma suka kama ta. Amma bayan bincike, hukumar ta tabbatar da ƙarya take yi, bata san inda yaron yake ba. Sai dai abin mamaki, wai kura a rumbu. Kwana 2 da suka wuce sai ga gawar yaron a cikin ramin ruwa. Mahaifin yaron ya yi kira ga hukumomi da su taimaka wajen bi masa kadin jinin ɗan nasu. To Allah ya kyauta. Hukumar Lafiya ta Duniya a ranar Litinin ta buƙaci ƙasashen duniya da su rungumi sabuwar yarjejeniyar nan da ta shafi yaƙi da annobar corona domin kaucewa maimaita abin da aka fuskanta a baya game da cutar. Mambobin hukumar ta WHO ta gudanar da taron shekara-shekara a helikwatar hukumar da ke birnin. Mambobin hukumar ta WHO na gudanar da taron shekara-shekara a helikwatar hukumar da ke birnin Geneva a ƙasar Switzerland. Ƙasar Amurka dai ta janye matsayin mamba daga hukumar na tsawon shekara ɗaya, matakin da ta ɗauka tun bayan da shugaban ƙasar Donald Trump ya kama aiki. Wannan yarjejeniya da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fito da ita na neman tsarin haɗin kai ne tsakanin ƙasashen duniya, wanda hakan zai taimaka wajen shirya wa tunkarar kowace annoba mai zuwa tare da gano muhimmancin ɓangarorin da ya dace a mayar wa hankali, musamman wajen samarwa isar da magunguna da alluran rigakafi a wuraren da aka samu sake ɓullar annobar. Kuma a ciki an fito da manufofin samar da daidaito tsakanin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki da masu tasowa a wurin rabon rigakafin domin kaucewa abin da ya faru a lokacin ɓarkewar annobar COVID-19 a shekarun baya. Gwamnatin jihar Katsina ta ce rashin cika ƙa'ida ne ya sa aka kori 'yan asalin jihar da suke neman aikin ɗan sanda. A kwanan nan dai aka samu labarin korar wasu matasa 'yan asalin jihar Katsina su kimanin 35 da suka nemi aikin ɗan sanda bayan kwashe watanni a makarantar horas da 'yan sanda da ke Kaduna. To sai dai cikin wata sanarwa da sashin kula da ɗaukar ma'aikata da yi musu ƙarin girma ta jihar ta fitar, ta ce rashin cika ƙa'idar aiki ne ya sa aka kori matasan. Akwai ƙa'idojin da ba su cika ba, waɗanda suka haɗa da rashin kai tsayin da ake buƙata, da girman ƙirji, da kuma wasu matsalolin lafiya. Sanarwar ta tabbatar da cewa mutane 126 ne aka sallama baki ɗaya daga makarantar, amma waɗanda suka Fito daga jihar Katsina ba su kai su 30 ba. Sanarwar ta ƙara da cewa sallamar ta shafi ɗaukacin jihohin Najeriya, ba wai iya jihar Katsina kawai ba, saɓanin yadda ake yaɗawa a kafofin sada zumunta. Hukumar kula da 'yan Najeriya a mazaunin ƙasashen waje, NIDCOM, ta karɓi wasu 'yan ƙasar 13 da aka yi safararsu zuwa ƙasashen Ghana da kuma Mali. Hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, wato NIDCOM, ta karɓi wasu 'yan ƙasar 13 da aka yi safararsu zuwa ƙasar Ghana da kuma Mali. Hukumar, a cikin wata sabuwar sanarwa da ta fitar, ta ce shugabar hukumar Abike Dabiri Erewa ce ta tarbi waɗanda abin ya shafa, da suka haɗa da 'yan mata 12 da yaro guda ɗaya ɗan shekara 5. 'Yan matan da aka ceto sun ce an yi musu wayo ne tare da tilasta musu shiga karuwanci, bayan an ɗaure su da cewa za a nemo musu aiki ne a Ghana da kuma Mali. 'Yan matan sun ƙara da cewa waɗanda suka yi safararsu kuma sun ci zarafinsu. Matsalar safarar al'umma ta hanyar yaudarar su dai da cewa za a samo musu aiki a ƙasashen waje dai. Matsalar safarar al'umma ta hanyar yaudarar su da cewa za a samo musu aiki a ƙasashen waje dai ta daɗe tana addabar ƙasar, inda kuwa 'yan watannin baya an samu nasarar dawo da wasu matasa daga Ghana waɗanda aka tilasta wa yin laifuka ta intanet. To kowa dai ya sayi rariya ya san za ta yi zuba, haka kuma kowa ya bar gida, gida zai bar shi. Allah ya kyauta. An ɗaure wani mutum har na tsawon shekaru 25, wanda masunci ne ɗan asalin ƙasar Masar da ya taimaka wajen yin safarar fiye da 'yan cirani 3,000 a wani ɓangare na yin haramtaccen ciniki da ya kai dala miliyan 12 ta hanyar amfani da kwale-kwale wajen tsallakar da su zuwa Turai. A cewar hukumar da ke yaƙi da manyan laifuka ta Burtaniya, NCA, Ebit, ɗan shekara 42 da ke da takardar izinin zama a ƙasar, ya shiga wannan sana'ar tsallakawa da baƙin haure da 'yan cirani ne daga arewacin Afirka zuwa Italiya a tsakanin watan Oktoban shekarar 2023 zuwa Yulin 2023, inda daga can suke tsallakawa zuwa Birtaniya. Ebit shi ne mutum na farko ɗan Birtaniya da aka yanke wa irin wannan hukunci mai alaƙa da safarar mutane ta hanyar tsallaka tekun. Ebit shi ne mutum na farko ɗan Birtaniya da aka yanke wa irin wannan hukunci mai alaƙa da safarar mutane ta hanyar tsallaka tekun Mediterranean daga Afirka zuwa ƙasar Italiya. Ya isa Birtaniya cikin ɗan ƙaramin kwale-kwale a shekarar 2022 bayan ya kwashe shekaru 5 yana zaman kaso a Italiya saboda laifin yin safarar miyagun ƙwayoyi. Daga bisani ya nemi mafaka a Birtaniya, duk da bai samu karɓuwa ba, abin da ya nuna yana zaune ne ba bisa ƙa'ida ba, duk da ba a kore shi ba, kuma akwai yiwuwar za a mayar da shi ƙasarsa ta asali muddin aka same shi da laifi. A yanzu haka iyalan Ebit da suka haɗa da matarsa da 'ya'yansa na rayuwa a Birtaniya, inda suke zaune a wani gida da ke yammacin birnin London wanda ofishinsa ke lura da lamuran cikin gidan Birtaniya da ɗaukar nauyi. A lokacin da ake sauraron ƙararsa da aka shigar a kotun Southwark Crown a ranar Talata, alƙalin kotun ya ce Ebit ya jefa ɗimbin jama'a cikin damuwa bisa burinsa na son yin kuɗi ta hanyar safarar bil'adama. To Allah ya kyauta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar MAB Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.